Mutane da yawa a watan Ramadan kasala tana kama su saboda sun ci abinci sun koshi, sun sha abin sha sun koshi da yawa a lokacin buɗe baki, wanda wannan kuma kuskure ne. Saboda idan mutum ya ci abinci ya koshi sosai, ba zai samu daman yin ibada ba. Abin da ake so da kai, ya kai musulmi, a watan Ramadan shine a lokacin da ka zo buɗe baki ka samu ka ci wani abinci na musamman ko ka sha wani abin sha, kamar yadda hadisai ingantattu sun tabbata daga manzon Allah yake cewa duk wanda zai yi buɗe baki to sai ya yi buɗe baki da dabino. Idan bai samu dabinon ba, to sai ya yi buɗe baki da ruwa, domin shi ne tsarkakke, ko kuma wani abun da yake da alaka da fruit ko ruwan zafi wanda dai mutum yake so. To idan ka yi wannan, bayan ka yi sallar maghrib sai ka ɗan ci wasu abubuwa ‘yan kaɗan saboda kada su hana ka daman samun sallan isha'i da sallan tarawih a cikin jam'i. Amma sai ga wani a lokacin buɗe baki ya cika ciki, ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, kafin lokacin isha wani bacci ta ɗauke shi, wani kasala ta hana shi, ya rasa ladan sallah, ya rasa ladan tarawihi da ake samu. Wannan kiyamul laili, tahajjud gaba ɗaya ya bar shi. To kaga yanzu an yi ba a yi ba kenan. Da haka ƴan uwa musulmai, a kiyaye a lokacin da aka zo buɗe baki a ci abinci matsakaici wanda ba zai hana mutum ibada ba. Wannan shine sunna ta tabbatar. Amma kuma ka cika cikinka sosai wanda kuma ya hana ka ibada, an yi ba a yi ba kenan. Don haka sai a kiyaye.